Allah tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya dawo da mu a wannan majalisi, wanda a yau insha Allahu ta'ala dan fara karatun wannan littafi na as-salasun al-mubashshiruna bil janna na babban malami Dr. Mustapha Murad hafizahullahu, wanda mai wannan littafi yana nan yana rayuwa, yana nan da ransa, mawallafin wannan littafi, wanda tarihin kamar da muka sani hatta shi Dr. Rafatul Basha mai suwar da muka gama, to ai kaga ya ciro daga manya-manyan littafai ne tato kamar yadda yake yin ishara. To wannan ma haka yi. Abinda aka fi saba da shi shine mutum 10 da aka yi musu bishara da aljanna ko? To akwai wasu wanda suka zo a hadisai daban-daban wanda shi wannan malami ya ƙoƙarin tattarawa, wanda abinda zai gwada maka cewa malami ne salimul aqida, wato yadda yake mutunta sahabban manzan Allah da kuma ƙoƙarin nuna alkhairinsu, wanda alhamdulillah a yanzu haka akwai abokin karatuna kuma malamina, na iya cewa barista kuma shehin malami, dan na ta kallo in hange shi, an fi sanin shi da Malam Hassan Funtuwa. Na so a ce mun zo tare amma na baro cewa yana tahowa, kila ya iso kila bai zo ba. Shi ya yi karatu kusan shekaransa 12 a Masar, ya haɗu da wannan malamin fiska da fiska kuma ya yi karatu a hannunsa. Ana ganewa? To wanda shi ya ƙara ƙarfafa ne akan aƙidarsa. Jama'a muna gane wannan. Malamin sunna ne Dr. Mustapha Murad, kuma malami ne mai kyakkyawan manufa, mai yin iya bakin ƙoƙarinsa wurin ganin ya yaɗa sunna. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare shi, ya tsare imaninsa, Allah ya amfane mu da abin da ya karantar na ilimi. Akwai littafansa da dama waɗanda ya karantar, aka yi mai da su littafi, suna nan ana amfana a duniya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Wannan littafi musamman abin da ya abin nan da shi yake banta da shi, akwai wasu sahabbai wanda la'alla shi mai wancan littafin, shi Dr. Rafatul Basha, yana tunanin kowa ya san waɗannan tarihi, sai bai kawo wasu fitattun sahabbai ba ko? Haka ne? Ai za a sha mamaki, suwar akwai sahabban da ba a yi su ba, kuma ba a cewa an manta da su ne. Wala Allah yana ganin kowa ya san tarihin su sai bai kawo ba. To shi kuma wannan malami sai ya fara da su. Su kaga abin da ba mu samu a can ba, ana sa ran insha Allah mu samu a nan. Kullum abin da muke so shine muna yi muna biyo ta kan rayuwar waɗannan bayan Allah, muna ganin inda muke yin daidai mu ɗora, inda muke ba daidai ba mu gyara. Allah ta'ala muke roƙo da ya sa abin da muke karantawa ya amfane mu duniya da lahira. Insha Allah rana ita muna sa ran kowa na da littafi, amma a yau za mu shiga karatu kai tsaye, kowa sai ya riƙe da ka, in littafi ya zo sai ya nazari. Allah ɗora mu kan daidai. To malam ya yi muƙaddima wadda take mai tsawo, amma kai tsaye tunda 'yan gaggawa ne mu za mu tafi zuwa ga karatu kai tsaye, sau da mu ji abin da aka ce. Sahabi na farko shine As-Siddiqu Abubakarin radiyallahu anhu, mai gaskiya Abubakar, Allah ya kara masa yadda. Arju an takuna minhum ya Ababakarin, ina fatan ka kasance daga cikinsu ya kai Abubakar, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da Abubakar ne Siddiqu yake tambayar manzo sallallahu alaihi wasallam cewa akwai wanda za a kira shi a ƙofofin aljanna gaba ɗaya, ko ina ana gayyata sa, ko ina ana buƙatar sa, manzo Allah ya ce kana cikin su. Ƙofar masu azumi na cewa Abubakar ta nan zaka bi, ƙofar masu sallah Abubakar yau nan, ƙofar masu wannan, ƙofar masu wannan, kowa yana kiran Abubakar ya zo ya shigo ta wannan ƙofa. Wanda ka gani da kai a yau, to ba mu ce ba mun ɗeba tsammani ba ko ba za mu samu ba, amma malam mu samu ma a ce mu shiga aljanna, ko ta ina ne, ko ta baya baya ne. Domin yadda za mu ji daga tarihin wannan sahabi Abubakar ne Siddiqu, to na dai maganan Hausawa wutsiyar raƙumi. Eh? To akwai abin da kai ma kai wa kanka adalci, ka san ba zai sabu ba.
Amma in aka samu aka shiga aljanna, an samu nasara. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abubakar: "Arju an takuna minhum." Wannan hadisi na farko kenan ko? Ga ya can yana cikin Kitabu Fada'ilis Sahaba, wanda hadisi na 3666 mala ya kawo rakamin hadisi. Magana ta biyu, wato nan inda Abubakar ya tabbata ya samu aljanna kenan. Ba ya ce mutum 30 da aka yi bushara da aljanna ba? To tun da Abubakar ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda zai samu gayyata daga kofofin aljanna gaba ɗaya? Ya ce kana cikinsu. Aka ga bushara ce ko? Cewa kai ɗan aljanna ne, kai kana cikin waɗanda za a kira ka a ƙofofin duka, sai ka zaɓi inda za ka shiga. Bushara ta me? Ta farko. Na biyu, Abubakar ya nemi izinin shiga wurin manzan Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Udkhul." Dan aike ga ya mai: "Udkhul, ka shigo, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yubashshiruka bil janna." Kafin ka shiga ciki, annabi ya ce a gaya maka ana maka bushara da aljanna, sako daga Allah. Ba a bari ya shigo a faɗa mashi ba. Idan abin kirki ya samu mutum, ba za ka ce bari ya zo in gaya mai an bashi mota ko an bashi gida ba ko an mai kaza ba. A'a, ana ganewa? Idan da hali, ɗauki waya ka buga mai. Kai da kai mai bishara kana da lada. Eh, idan bushara za a yi, ka zama kai ka fara bashi wannan bushara, ba zai manta da kai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kumar isu, ku gaya mai cewa akwai bushara daga Allah cewa shi dan aljanna ne. Malam, gaba da Abubakar ba riba. Eh, ba riba. Gara ka ƙaunaci Abubakar ka zauna lafiya, amma ba riba mutum ya ji yana ƙin Abubakar ko kaɗan, ba riba. Hadha alladhi yuktabu ismuhu ba'da ismin nabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa da ake magana shine wanda ake rubuta sunansa bayan sunan manzon Allah. A dai wannan al'umma, in ka cire Annabi Muhammad, babu wani mutum gaban Abubakar, kai ba wani mutum daidai da Abubakar. Daga manzan Allah sai shi a daraja a dai wannan al'umma. To kaji, hada imamul muslimin ba'da sayyidin nasi. Wannan da muke magana fa shugaban musulmi ne idan ka cire manzan Allah, shine shugaban musulmi. Hadha alqanitu ana al-laili sajidan wa qa'ima. Wanda ake magana ɗin nan to dai shine mai komawa ga Allah, mai kaskantar da kanshi ga Allah a tsakar dare ko lokacin dare, sajidan wa qa'iman, yana sujada, yana tsayuwa, yana mai kenan? Yana sallah. Eh, an fahimta? Ba abin mamaki ba ne mu kasa sallar dare. Malam, mutum bai kwankwada haramun kuma ya kiyamun laili, bai yiwa, bai yiwa. Mutum bai cin shubuhatu kuma ya tashi kiyamun laili, yana da kama da wahala. Mutum bai rungumo wa kansa dogon buri kuma ya iya tashi ya yi sallah, domin da ya kwanta a buge, yadda ka san bugagge da giya, haka mutum zai kwanta ya kasa tashi har asuba. Wani aikin wahala yake, amma mafi yawan abin da ya fi danna zuciyarmu mafi yawa shine burin da ke cikin zuciyar. Idan zuciya tunani ya mata yawa, aiki ya mata yawa, ba ta iya komi. Amma sahabban nan, musamman Abubakar, ba abin da ke gabansu sai Allah, ba abin da ke gabansu sai addinin Allah. Daga lokacin da suka san addini magana ce ta ya za a yi mu tsira, ya za a yi mu tsallake ranar tashin alkiyama, idan al'amura suka sarke mu, ya za a yi mu ƙetare. Wannan shine abin da ke gabansu. Hadha alladhi ya'ti aminan yawmal qiyamah. Wannan da ake magana shine mutumin da zai zo filin alkiyama cikin aminci, ba tashin hankali, babu ɗarɗar. Eh, Kowa zai tsallako filin alkiyama cikin ɗarɗar, amma Abubakar zai zo dangas, hankali kwance. To kaji, hadha alladhi anfaqa min qabli al-fath wa qatal. Wannan shine wanda ya iya ba da dukiyar shi tun kafin wani abu ya zo hannun musulmi, kuma yayi yaƙi tun kafin mu zama wani abu. Ana ganewa? Daga lokacin fatuhu abin nan fatuhu Makka, ai kaga mun riga mun zama gwamnati, mun yi ƙarfi, har gashi ma muna cinye garuruwa. Ai kaga mun yi ƙarfi. A lokacin wanda ya ɗebi dukiyarsa ya zuba a wannan addini, kamar dai ya zuba ne yana gararin ko za su dawo ko ba za su dawo ba, ko za a kai ko ba za a kai ba, haka dai ya daure ya ɗiba ya zuba. Aiko ya ci riba lokacin da ake buƙata. Kada ma dai in yi karatun kafin karatun na hadithin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma nafa'ani malu ahadin ma nafa'ani malu Abi Bakari. Duk bayan ƙasa babu wanda dukiyarsa ta yi mun amfani na tankaɗa musuluncin nan gaba, na tura shi gaba irin dukiyar Abubakar. Ko yanzu kake da'awa, Allah ya baka almajiri mai rai wanda zai iya tallafawa da dukiyarsa, kai ka kawo ɗan abin da ka sani na alif ba a haɗa a kai wani wuri, to malam za ka ga da'awar taka ta fi yin armashi. Da'awar ta fi yin armashi. Don malam ba a da'awa da talauci, ba a da'awa da ruwa. To kaji, shi yasa kaga musuluncin nan yanda aka haife mu haka yake. Kwarai kuwa, dan baka iya nuna wata jaha da muka cinye kwatan jihar, bare rabi, bare ita jihar. Dama jahohin da muka girma muka tadda su musulmai ne gaba ɗaya, har yanzu su ne musulman. Waɗanda muka tashi muka ga ba musulmai ba ne, har yau a haka ake. Ana ganewa? Saboda ba mu iya ba da dukiyarmu a yi aiki. Da kaga ai har yau ba mu da wani gidan talabishin guda tsayayye. Ana nan wata rana ana kallon Sunna TV sai ta ɓace, sai a ce Sunna TV ta yi tsalle ta koma wani wuri, sai ina take? Ce ta ɓace tukuna sai ta dawo, ta yi wani wuri. Ana nan wata rana Manara ta ɓace, ana nan wata rana waccan ma ta ɓace. Yanzu misali ka haɗa irin su Peace TV, ai murucin kan dutse baka fito ba sai da ka shirya, kai da kaga waɗannan ka san masu da'awa ne. Eh, yau da wa'azin nan da muke yi ba masallaci muka makale ba, wani hall muke buƙata, malam wa'azin da ya tsaya. Ana ganewa ai? Eh, za ku zo taran a ce yau ba a biya ba, don haka ba za a buɗe ba. To da yake ɗakin Allah ne, ko ba haka ba? Wannan addini yadda muka same shi haka yake. Ka daina tsammanin muna aiki, ba abin da muke yi in za mu gaya wa kanmu gaskiya. Zuwa yanzu bai kamata a ce arewacin Najeriya akwai sauran wanda ba musulmi ba, sai dai taɓaɓɓe. Amma da'awa ta shiga ko'ina. A inda nake magana da ku yanzu, gabas da yamma, kudu da arewa, ba inda za ka yi kilomita 30 face ana buƙatar da'awa. Kilomita 30. Idan aka je wani ƙauye aka ga aikin da yake makare a wurin, to fa wani satin ko wani watan wani ƙauyen za a shi kuma a ga matsalar da take a nan. Kai ka ce mu aikinmu shine yawon gano matsala, ko da ba a warware ta ba dai a gano. Kafin ka koma matsalar ta canja, ba yadda ka santa ba. In za a da'awa a ralibo wannan, a samu a rakito wannan, waɗanda suke ɗan halin da'awar su kuma 'yan kururuwa ne ba aiki. Ai ta yawo a talabishin, ai ta yawo a rediyo, ai ta surutu a can, za mu fita da'awa outing kaza, ai ta surutu. Malam da ka leƙa sai ga surutun ya fi aikin yawa. Tunda galiban ko da ka musuluntar da mutum 1000, in baka aje musu malami ba, to kafin wani lokaci sun koma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana musuluntar da mutane, yana shigar da su makaranta. Ana ganewa? A ina musulmi suka tanaji makaranta ta waɗanda suka musulunta daga ƙasar Inyamurai? Da Allah in ka san wurin ka kai ni.
Eh, musulmi su gina makaranta wanda muna da wanda zai gina mana azuzuwa kamar guda 200, fanni daban-daban, tun daga firamare, sakandare har jami'a, bai ma san yayi ba. Ana ganewa? Wannan kawai na waɗanda suka musulunta ne. A ɗauki malaman da suka dace, a ci gaba da yin abin da ya kamata. To kaji, muna da su. Shi wani ya turo min wai yana ganin kaman ya yi abin arziki, hada turo min hoto, ce wannan motar da ka gani wani ne ya sai ma wani sarki naira miliyan 200 ko miliyan 200. Ni ma sai na tura mai na ce da mutum 200 ya ba jari sai ya fi burge Ubangiji. Ko ba haka ba? A arewa dai ka ba mutum 200 miliyan miliyan, to in Allah ya da wani ma na iya kankan bakara aure dan jari ya samu. Ana ganewa? A arewa can. Amma ka sai ma wani wanda baya fita kila sai wata wata, ko ba ka ba? Kuma in ya fita ya zaga gari a ce wannan shine wane, wanda wannan la yusmin wa la yughni min ju'in, bai da wani amfani. Kuma waɗanda ake ma haka fa iyayensu ne suka yada addinin nan, amma 'ya'yansu albasa ba ta halin ruwa ba. An fahimta ai? Da sai ce a'a ni ba wannan nake so ba, ka zo nan gari na ka yi mun santa ta waɗanda suka musulunta a kawo mana da su, a duk a ɗebo su a kawo mana sunan. Ana ganewa? Abin da nake so ka yi mun kenan. Amma bai la ruha liman tunadi. Abubakar shine wanda ya ciyar da dukiyarsa a tun lokacin da ake buƙata, ake cikin matsi, sannan kuma ya yi faɗa don kare musulunci. Hadha alladhi a'ata wa taqa wa saddaqa bil husna. Wannan shine ya ɗauka ya bayar, ya ji tsoron Allah kuma ya gaskata kyakkyawa, shine labarin aljanna. An fahimta ai? Ita wannan aljanna da ake magana, abin da ya samu kaga ba ma wani abin a zo a gani, mala har yanzu muna ɗarɗar game da aljanna ba. Ai kaga tunda ba mu da shakka akan gidajen zama da muke zama, ai kaga kowa na da gida. Mutum ya yi gida mai ɗaki huɗu, ɗaki biyar, amma bai iya gina wa addini ɗaki ɗaya. Kaga ya yi imani da wannan gidan da yake gani cewa da gaske ne, ya yi imani da rigarsa da gaske ne, ya yi imani da motarsa da gaske ne, amma aljanna bai yadda cewa akwai wata aljanna da za a iya saye ba, bai yadda ba. Inda ya yadda da ya saya. To kaji, inda ya yadda to zai saya, in ya yadda zai bayar yayi. To amma yana ɗarɗar, zuciyar tana ba shi labarin anya kuwa, anya kuwa, ko da bai fito ya faɗa ba dai, to aikinsa ya nuna haka. To shi Abubakar saddaka bil husna, ya yadda da aljanna. Hadha al-atqa, idan baka gane ba shine al-atqa, mafi tsoron Allah. Shi wa kenan? Abubakarin Siddiq. Alladhi yu'ti malahu yatazakka, wanda yake ba da dukiyarsa ba dan komi ba sai don neman tsarki. Ya tazakka, ya samu ya kuɓuta, ya samu ya tsarkaka, zuciyarsa ta gyaru. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, babu wani mutum guda wanda ya yi ma Abubakar wani abu, shi kuma Abubakar yake biya shi, wato yake biyansa. Ana ganewa? Ba mai bin shi wani bashi da yake biya. Abinda Abubakar yake badawa fa ba wai bashi aka bashi ba yake mayarwa, a'a, yana bayarwa ne kawai domin Allah. Shine aya gaba, illabtigha'a wajhi rabbihil a'la. Dalilin da yake iya cirewa ya bayar saboda neman yardar Ubangijinsa mafi ɗaukaka. Wannan shi ake ce ma yaƙini jama'a. Mutum ya yarda da kabari da gaske ne, akwai azaba akwai ni'ima, sai ya yi aiki tukuru don samun ni'imar kabari. Mutum ya yarda aljanna da gaske ne, ya tsaya ya yi aiki tukuru don samun aljanna. To wannan fa shi ake cewa yadda, shi ake cewa yaƙini. Wanda wannan yaƙinin za ka tara mutum 100 ba ka samun 10 mai yaƙini, waɗanda suka yadda da gaske ne aljanna.
Sai dai yadda baka, amma ba yarda ta aiki ba. Ana ganewa ai? Eh, yarda ta baka. To kaji, inda mun yadda to da mun yi aiki. Domin ko godiya za ka yi wa Allah, ta me kake gode masa? Da baki? Allah mun gode? A'a, da aiki ake gode wa Allah. Allah ta'ala ce i'malu ala Dawuda, ku yi aiki tukuru da zai nuna kun gode wa Allah. Lafiyar da Allah ya baku, ku yi ibada tukuru da wannan lafiya, shi ke nuna kun gode wa Allah. Jama'a muna fahimta? Aiki da gaske, aikinka ke gwada kana gode wa Allah, ba labari ba. Ce Allah mun gode, Allah mun gode. To a gani a ƙasa, i'malu ala Dawuda shukra. Sai ce wa qalilun min ibadiy shakur. Kaɗan ne cikin bayi suke gode wa Allah. So don haka wala sawfa yarda, tunda Abubakar yana aiki ne don neman yarda wa, to ko da sannu Allah zai yarda da shi. Wannan ayoyi malaman tafsiri suka ce sun sauka ne akan Abubakar. To kaji, hadha alladhi taba as-sabila, wannan shine wanda ya bi hanya, wa anaba ila al-jalil, ya koma zuwa ga mai girma shine Allah. Hadha khalilu rasulillahi, wannan shine aminin manzan Allah, aminin manzan Allah wanda zai shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su shige ƙurya inda ba a shiga, su tattauna sirrin da matan Annabi ma ba su sani ba. Shi ne wanda Annabi zai je gidansa su shige ƙurya a tattauna sirrin da matansa ba su sani ba. Ana ganewa? Amini. To kaji, eh, hadha allazi istajaba lillahi wa lirrasuli, kai wannan shine wanda ya amsa kiran Allah, ya amsa kiran manzon Allah. Hadha zahidu fi duniya, wannan shine mai gudun duniya, mai nesa da duniya, arragibu fil akhirah, wanda ke kwaɗayin lahira. Kaga ai tafiya da suka yi da Annabi, kai zan yi nema karatu kafin karatu. Kwandalolinsa ya kwashe gaba ɗaya, yewa kansa da manzan Allah guzuri. Kwandala bai bari a gidansa ba, kwandala. Kwandala. Ai shi yasa Umar ya ce kai, ba a kamo Abubakar sai dai a kwatanta. Eh, domin ni na gwada sa'a ban kai ba. Umar fa ya ce na gwada sa'a amma ban kai ba. Abubakar ya riga ya gaba. Abubakar na manzan Allah, maso uwa ya so ‘ya'yanta, ba mai ƙin Abubakar sai taɓaɓɓe. Eh, to kaji, ai wannan da ka ɗauko littafin nan na shi Dr. Mustapha Murad, kaga ya fara da Abubakar, da girmama Abubakar, da ƙaddamar da shi. Wannan dalili ne da ke nuna salimul aqida ne. Eh, aqidar shi tana kan layi, tana kan saiti, sai dai a roƙa masa Allah sabati. To kaji, Abubakar baya zuwa na biyu bare na uku. Abubakar shine na farko duk abin da za a yi. Hadha radi an rabbihi, wannan shine yardadde daga ubangijinsa, yana da saƙo daga Allah zuwa ga Annabi Muhammad, zuwa gare shi cewa Allah ya yarda da shi. Eh, hadha al-khaifu min Allah, wannan shine Abubakar mai tsoron Allah. Hadha al-musaddiqu bis-sidqi, wannan shine wanda ya gaskata gaskiyar da ta zo daga Allah. To kaji, wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi, wanda ya zo da gaskiyar da wanda ya gaskata gaskiyar da aka zo da ita, ya karɓi abin da aka zo da shi. Kai waiwaye wannan. Hadha arhamul ummati bil umma, wannan shine wanda yafi kowa tausayi cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad. Hadha afdalul khalqi ba'da al-anbiya'i wal mursalin, wanda muke magana ɗin nan shine wanda yafi kowa idan ka ɗebe annabawa da manzanni, Babu wani mutum ɗaya a duniya da ya kai Abubakar. Ana ganewa? Tun daga zamanin Annabi Adam har mutum na ƙarshe, idan ka cire annabawa da manzanni, ba wanda ya kai Abubakar. Abubakar shine gaba. Malam, idan Allah ya zaɓi mutum, ya zaɓu. Zaɓin Allah shine zaɓi. Idan Allah ya zaɓi wane ya ɗaga shi, ka yadda ka bi shi. Dalilin bin sa kai kuma sai Allah ya zaɓe ka ya ɗaga ka a can. Idan ko ka tsaya wahalar sakko da wanda Allah ya kai sama, to yanzu ƙwato shi za ka yi a wurin Allah ka dawo da shi ƙasa kenan. Ai ko wahala ta same ka. Shi sa ka ga ba wahalalle irin ɗan Shi'a, ko ba haka ba? Kullum baƙaƙen kaya kamar zunubi. Eh? Kullum yana cikin baƙaƙen kaya kamar zunubi. Kullum yana zanga-zanga a titi, yana tambele a watse, ba mutunci. Duk wurin aikin arziki ba ka ganin ɗan Shi'a. In dai wajen arziki ne, wajen taimakon 'yan aikin hajji, sai ka ga 'yan fitiyanu da 'yan agajin Izala. Ina ƙattan banza 'yan Shi'a masu ƙarfin banza? Ba ko ɗaya. Tun da wurin ai kaga ba iskancin banza ake ba. To kaji, in dai aikin arziki ne, da an ce ina zanga-zanga, ɗan Shi'a ne a gaba. Ina aikin taimako, ba ɗan Shi'a a wurin. Shi ko yaro ka tambaya ɗan Shi'a zai ce ‘yan tada fitina. Yaro fa. Don haka wannan Abubakar da kake jana magana, Abubakar, Abubakar, to zaɓi ne na Allah. Shi ma ba shi ya zaɓi kansa ba. Don haka idan ka cire manzan Allah a wajen shan wahala game da musulunci, ba wanda yake Abubakar. Annabi ya fi kowa shan wahala, to wanda yake bin sa a shan wahala sai Abubakar. To kaji, eh, hadha awwalu man aslama min rijal. Wannan shine farkon wanda ya musulunta daga cikin mazaje. Hadha awwalu habibin lin nabi sallallahu alaihi wa sallama min rijali. Shine farkon masoyi cikin maza, masoyin manzan Allah cikin maza. Ana ganewa? Babu wani mutum da annabi ya fara ƙaunarsa cikin mazaje kamar Abubakar. Malam, duk abin da annabi ya nuna ya ce yana son abun, kana buƙatar ma ka gane abun menene bare ka so shi? Ai ba ka da wani buƙatar ka gane, kawai za ka fara son abun ne, sai ka yi nisa cikin so don neman ƙarin bayani, sai ka ce wai don me annabi yake son shi, ni ma in ƙara son shi. Amma ka daɗe cikin son shi. Amma in ka ce sai ka gane don me annabi yake son abin kafin ka so shi, to lallai ƙarshe kana iya yin asara. To kaji, da ka ga annabi ya nuna abu, ka ce ni ma ina yin wannan abu. Eh, to kaji, hada awwalu man yadkhulu aljannata ba'da al-anbiya'i wal mursalin. Bayan Allah ya sallami annabawa da manzanni, ranar tashin alkiyama manzanni, ummomin duniya gaba ɗaya, sai a dakatar da kowa a ce Abubakar ya zo ya fara shiga. Abubakar na manzan Allah. To kaji, Abubakar farko kafin wani wanda ba shi ba. Hadha awwalu ummatul islami dukhulan aljanna, kai shine farkon shiga aljanna a cikin al'ummar musulmi gaba ɗaya. Idan baka san shi ba, hadha shaykhul muhajirin wal ansar, dattijan muhajirai, dattijan Ansarawa. Eh, in ka ji an ce dattijo, aka san me ake nufi. Eh, muhajirai sun yadda ba su da wani dattijo gaba da Abubakar. Mutanen Madina sun yi ittifaki, in dai dattijo ake magana to sai an wuce kan Abubakar sannan a lalubo wani. Amma Abubakar shine farko, shine farko dattijo. Eh, هذا التلميذ الأول في المدرسة المحمدية. Abubakar shine ɗalibin farko a makarantar manzon Allah. Makarantar manzon Allah wadda ita ce makaranta da tafi kowace makaranta, Abubakar ne farkon wanda ya rijista a cikin wannan makaranta. Eh, ya yi karatu a makarantar kuma ya ɗau nauyin makarantar. To kaji, Idan kai ɗalibin makaranta ne, ya kamata gane kai ɗalibin makarantar ne. Ana ganewa? Ka san yanzu idan mutum hau ake cewa ko hau, in ya faɗa wa mutum sai ka ga koma yana zagin makarantarsu. Eh? To kaji wanda Bahaushe yake ce mutum na kirari a kasuwa ne ko yana menene? To kaji, ai da an ce ai makarantar mu ita ce, kuma komai rauninta kanan ya tsaya kyau. Wannan makaranta to ita ma ka ce muhadara ce mai zaman kanta. Irin aikin da Abubakar ya yi wajen gina makarantar manzon Allah. Hadha siddiqu, kai shine mai gaskiyan nan da ake faɗi. Hadha rafiqu shine aboki na tare da manzon Allah. Hadha raqiq, mutum mai tausayi. Abubakar shine mutum mai tausayi. Hadha shafiq shine mutumin nan mai jin kai. Hadha alwathiqu as-silati billah, wathiqu as-silati billah. Abubakar shine mai ƙarfin alaƙa da Allah, yana da ƙarfin alaƙa dawa da Allah. Wani ma ya ce wai ana dama ana alaƙa da Allah, kai dama ba ka da alaƙa da Allah, da ko ba ka ba? Yawa. To kaji, babu wanda ya kai Abubakar ƙarfin alaƙa da Allah. Ni ina so in yi ƙarin bayani ma ina gudun kar in yi karatu ba kafin karatu, saboda kusan duk za a kawo waɗannan abubuwa. Kuma wani lokaci idan ka dubi wani gefe dole ka dubi wani gefe. Mafiya yawa masu aibata Abubakar, masu zagin Abubakar, mafiya yawa ba su ma san waye Abubakar ɗin ba, ba su san shi ba. Mu kuma mun kasa tallata musu waye Abubakar ɗin. To kaji, ai kaga misali nan, to ɗaya ɗaya ne waɗanda suka ce za su iya ce sun ga Sardauna. Ɗaya ɗaya ne, ba su da yawa ina jin ko wanda ke kar in yi hukunci da kaina, amma irin fahimta ta ina ga waɗanda suka ga Sardauna a nan da idan su ila ba su da yawa. Eh? To idan ba a gan shi ba, amma da an kira shi kowa zai ce Allah ji gan shi. To an samu waɗanda suka yi aiki a kan shi, suka faɗi waye shi, aka faɗi girmansa da darajarsa, sai abin ya shiga cikin me zukatanmu. Ɗauko su da aka yi a sa a kuɗi a ce waye wannan Sardauna kenan. A ga fili kaza a ce filin Sardauna kenan, a ga abu kaza a ce kaza kenan. Kaga sai a waye gari al'umma suna me, suna ƙaunarsu. Shin wa muke da su waɗanda suke tallata Abubakar? Idan an yi bayani akan Abubakar, bayanin ya zo wurinka, kana ji ne ka ajiye ko kana tankaɗa bayanin gaba ne ya isa ga wasu? Mutum nawa kake tura mawa shi ma ya ji? Wani abu ka taɓa yi ko da rubutu a shafinka kawai ka ce ka rubuta Abubakar Allah ya ƙara masa yadda, ko wannan ka yi, to an san wani mutum ne mai girma a wurinka. Eh? Wato mu ɓangaren ahalus sunna ba mu da 'yan talla, ba mu da 'yan talla, eh, ba mu da 'yan talla. Waɗancan suke da 'yan talla kuma ba su da abin talla, mu ke da abin saidawa amma ba 'yan talla. Eh, Allah ya sa za mu gyara. Hadha alwasiqu wasiqu silati billahi, mai ƙarfin alaka da Allah. Hadha alatiq, wannan shine yantacce daga wuta. Yadda ake yanta bawa haka Allah ya yanta shi daga wuta, ba shi ba shiga wuta. To wai waye wannan da ake ta wannan haza wane ne shi? Zakum huwa Abubakarin radiyallahu anhu. Mutumin da ake magana fa shine Abubakar, Allah ya kara masa yadda. Eh, to lallai a wannan gabar din kuma za mu tsaya. In Allah ya sa kuka samu littafi, tunda wannan kamar shimfiɗa ne yanzu a fara tarihi, za mu tsaya a wannan gaba insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.